Spain ta yi martani mai zafi ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dangane da shawarar da yake badawa akan a kori ƙasar Spain daga ƙungiyar NATO saboda ƙarancin kuɗaɗe da ɓangaren tsaro da take kashewa a fannin wannan ƙungiya. Martanin Spain ne da ta yi ya jaddada cewa ita cikakkiyar memba ce a ƙungiyar tsaron NATO, sannan kuma tana a matsayi guda da Amurka kafaɗa da kafaɗa kamar da take faɗa. Yadda Amurkan ta kasance memba, ita ma memba ce kamar da take faɗa. Martanin da Spain da ta yi ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kawo rarrabuwar ra'ayi da kuma ɓangarori da dama da rarrabuwan kawuna a ɓangaren ƙasashen Turai da ke nunawa kan yadda Amurka ke amfani da rawar takawa a ƙungiyar NATO wajen nuna ikonta a fannin tsaro na duniya. Trump dai ya daɗe yana caccakar ƙasashen Turai kuma yana mai cewa ba sa yin abin da ya dace, yayin da ya zarge su da noƙewa akan ba da kuɗi wajen tallafawa wannan ƙungiya ta tsaron NATO baki ɗaya. Sai dai martanin Spain ya fito ne a wani irin sabon salo wanda ba a saba ganin tana yin irin shi ba, inda ta bayyana cewa tana da cikakken iko kuma tana bin dukkan sharuɗa da aka gindaya mata, kuma tana danganta kanta da mutuntaka da Amurka take da shi, ba ta kuma ƙarƙashin ikon Amurka. Wannan martani kuma yana nuna cewa Spain ba za ta yadda da tsoratarwar da Amurka take mata ba ko kuma raini da Amurka take mata ba, musamman daga ɓangaren siyasar Trump wacce ake kallonta take da alaƙa na kud da kud da NATO, ba wai kawai ɓangaren ba da kuɗi ba, har ma da tasirin haɗin kai wajen ɓangaren tsaro. Hakikanin gaskiya dai wannan rikici na kalamai yana iya sake haddasa cece-kuce a cikin NATO, musamman idan Trump ya sake komawa kan wannan magana da yake yi, ya ƙara jaddada ta akan lallai lallai sai an ɗauki wannan hukunci na koran Spain daga NATO. Hakan zai kawo raunata tsaron NATOn baki ɗaya da kuma kawo cece-kuce a tsakanin mambobinsu, yayin da ɓangarori guda biyu su kuma za su ƙara ƙarfi, ɓangaren Rasha da kuma ɓangaren China, yayin da za su yi amfani da wannan wajen rarrabuwan kai da kuma ƙara ƙarfafa nasu dangantakar da sauran ƙasashen da suke so ya zama na cewa sun kishinci NATO da sauran mambobin Tarayyar Turai da ma Amurkan baki ɗaya. Wannan martani dai na Spain yana nuna cewa tana ƙoƙarin kare mutuncinta da kuma matsayinta a ɓangaren NATO, yayin da kalaman Trump ke ci gaba da tayar da jijiyoyin wuya a tsakanin Amurka da ƙasashen Turai. Wannan batu dai tsakanin Trump da Spain ya shafi muhimman abubuwa guda biyu: batun kuɗi da ɓangaren tsaro a cikin NATO da kuma dangantakar Amurka da ƙasashen Turai. A daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake zargin wasu daga cikin membobin NATO da ba sa sauke haƙƙoƙi da aka tsara domin biyan kuɗi na tsaron NATO baki ɗaya da kuma ƙasashensu, yayin da yake zargin cewa ƙasar Amurka ta fi kowace ƙasa ɗaukan nauyi na wannan kuɗaɗe da take fitarwa. To don haka shi zai dakata da ba da wannan kuɗaɗe sakamakon sauran ƙasashen sun gaza biya, ƙasar ce kaɗai take ɗaukan wannan nauyi na tsaro baki ɗaya. Wannan magana dai tana nufin cewa Trump yana kallon alaƙar NATO a matsayin kasuwanci, ba wata manufa ba ce ta haɗin gwiwa. A tsarin NATO dai kowace ƙasa mamba ana tsammanin ta kashe aƙalla kaso 2 na tattalin arzikinta wajen harkokin tsaro, yayin da Spain tana kashe ƙasa da kashi 1.3. Don haka Trump ya ɗauki wannan al'amari a matsayin wani al'amari wanda na rashin cika alkawari da kuma martaba alkawari da ita ƙasar Spain ɗin ta ɗauka. Amma a martanin da Spain ɗin ta bayar ya nuna cewa gudunmawa ba ta tsaya kan kuɗi ba kawai, kuma tana cewa tana ba da gagarumin gudunmawa ta ɓangaren soji, kayan aiki da kuma ayyukan haɗin kai, musamman a ayyukan tsaro ta Afirka da Bahar Rum. Haka kuma yana nufin Spain tana cewa tsaron duniya ba da kuɗi ake auna shi kawai ba, ana auna shi da gudunmawa da kuma aikin haɗin kai. A ɓangaren siyasa kuma wannan martani na Spain yana iya zama sako ga Turai gaba ɗaya a cewa lokaci ya da Turai za ta tsaya da kafafunta, ta daina dogaro da kariyar Amurka kaɗai. Wannan kuma shine abin da ake kira da autonomous, wato European defense kenan. Wato tsaron Turai mai zaman kansa, kowa ya dogara da kansa. Saboda haka wannan cece kuce ba kawai tsakanin Trump da Spain ba ne, amma kuma wani alama ce ta rikici na ɓangarorin NATO da Tarayyar Turai da ke shirin tasowa, wanda ake jagoranta ta ɓangaren sabon tsari na duniya da kuma yadda za a tsara sabon tsaro mai cike da adalci, kamar yadda ake zargin cewa su ba sa yin abin da ya kamata, kamar da su ma suke cewa tsaron bai ta'allaka a iyakan ba da kuɗi. Spain dai ta sha shan suka sakamakon hana dakatar da jigilar makamai da ta yi akan Amurka ta daina eba daga sansaninta da ke a cikin Spain ɗin zuwa ɓangarori na ƙasar mamaya da kuma za a kai farmaki zuwa zirin Gaza tun a lokacin da ake fafatawa. To ana tunanin wannan yana ɗaya daga cikin alaƙa da ya ƙara Sa ake ƙara matsa mata lamba akan wannan yanke al'amura da ta yi da dama a ta ɓangaren saɓanin ra'ayi da aka samu tsakanin Spain ɗin da ƙasashen Turai da kuma musamman Amurka akan rikicin Gaza da kuma ɓangaren abin da ya shafi ta'annati da ake yi wanda take suka a kai. Wannan al'amari dai zai sa ƙasashen Turai da dama su ɗauki wannan magana a matsayin barazana ga haɗin kan NATO. Kuma Spain tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na ƙungiyar mambobin NATO, kuma tana da sansanin sojin NATO da ke da muhimmanci a yankin tekun Atlantika da arewacin Afirka. Don haka yawanci ƙasashen Turai za su ga maganar Trump a matsayin irin salon matsin lamba da ya saba amfani da shi domin tilastawa ƙasashe su ƙara kashe kuɗinsu a harkar tsaro, kamar yadda ya taɓa yi wa Jamus da ɓangaren Canada. Turai za ta yi ƙoƙarin nuna cewa NATO ba mallakin Amurka ba ne, yayin da Trump zai ci gaba da yin abin da ya ga dama ko ya yanke irin wannan hukunci mai tsauri ba. Dole ya zama da cewa sun fuskanci wannan al'amura ƙwarai da gaske ta fuskar da su kawo daidaito wajen wannan al'amari, saboda muhimmancin da ƙasar take da shi a tarayyar NATO. Yayin da masu goyon bayan Donald Trump su kuma za su ga kamar wannan mataki ne wanda ya dace, kuma yana nuni da kishin Amurka da kuma neman a daina morewa Amurkan kaɗai, ya zama da cewa kowace ƙasa tana ba da nata gudunmawa kamar yadda ya dace. Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan kirari da Trump yake akan lallai sai an cire ƙasar Spain a cikin NATO sakamakon ba ta ba da wani gudunmawa? Shin ya kuke ganin al'amarin nan zai kasance? NATO tana shirin wargajewa ne ko kuma tana shirin rarraba kawunanta ne? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.